الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan majalisi da tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muka saba haɗuwa a cikin wayannan kwanaki na watan Ramadan. Yau cikin iyawar Allah muna 15 ga watan Ramadan, hijiran babban jakadan Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alai daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodio a wannan babban gareji a jihar Sokoto. Muna cikin tafsirin Suratun Nisa'i, kuma za mu tashi akan aya ta 44. Bismillah.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Allah ya ce alam tara, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ba ka da labari, baka gani ba game da ilal ladhina utu nasiban min alkitabi, ga waɗanda aka ba wani kaso na littahi, su ne Yahudu da Nasara, yashtaruna dalalata, suna cinikin bata, wa yuriduna an tadillu sabila, suna fatar ku ɓace akan tafarki, ku bar tafarkin musulunci. Yahudu tare da ni'imar da Allah ya musu na littafin da Allah ya ba su da annabawan da Allah ya aiko a cikinsu masu tarin yawa, amma sun ƙeƙashe, sun ƙi yin imani su da abin da aka saukar zuwa gare su. Maimakon ɗaukar shari'a, sun baddala wannan shari'a zuwa ɓata. Maimakon yin daidai, sun koma aikata abin da ba daidai ba. To hatta kai ba wai ɓatar ta tsaya gare su kaɗai ba, abin da akwatar su su ɓatar da wani. Sannan in aka ce Yahudu su ɓatar da wani, ba ana nuhin wai ka ɓace daga addinin ka ka dawo addinin su. Su ba su ma fata ka shigo addinin su. Su abin da suka magana shine yadda suka bar Allah, kai ma ka bar Allah. Don su addinin nasu ba su ma yadda wani na ɓallowa ya shigo ciki ba. Suna ganin addinin su na gado ne. Su ne kansu kirari daban-daban na hannu sha'abullahi al-mukhtar, mu wasu zaɓaɓɓen Allah muke tsarkakakku, wanda a gaba Allah subhanahu wataala zai musu raddin irin wa'annan a iftira'at nasu na abin da suke tsarkake kansu da kalmomin da suka riƙa faɗi game da girmansu da matsayinsu, kamar da Allah ya ta ba mu labari a Suratul Baqara. Ƙarƙashin wa yuriduna an tadillu sabila, suna son ku ɓace daga tafarki. Yahudu za su iya kashe komi na dukiya domin su ga sun kange ku daga addinin Allah. Babu lokacin da musulmi ka samun natsuwa na ya bauta ma Allah kamar cikin watan Ramadan. Babu lokacin da Yahudu ka ciyar da dukiya mai yawa wajen saddun an sabilillah kamar cikin watan Ramadan. Yadda musulmi yaka jajircewa a cikin watan Ramadan don yin ibada, haka Yahudu ka jajircewa a cikin Ramadan don su hana shi yin ibada. Suna kashe dukiya mai yawa. Misali, mu ɗauki ƙwallon ƙafa. Suna kashe dukiya mai yawa a lokacin watan Ramadan don ƙirƙirowa da wasannin da za su iya shagaltar da musulmai, tunda yanzu musulman sun saki abin da daidai a ce su yi, sun koma kallon ƙwallo. Galibi inda aka samu matasan mu kenan. Da haka za a iya sa wata ƙwallo daidai lokacin da ya kamata a yi sallar tarawih, kuma wallahi in ka ce matasa su zaɓa tsakanin sallar tarawih da wannan ƙwallon, za su ce maka ƙwallo za su tahiya. Ko ba su faɗa maka da baki ba, lisanul hal ɗinsu zai gwada haka. Daga cikin ɓata lokaci da rashin sanin muhimmancin lokaci, wanda ke kallon ƙwallo zai tahiya ya yi minti 90.
ko fiye da haka ana kallon ƙwallo da shi, sannan a ƙare ta ya dawo ya ɓata wasu minti 90 ko hiye wajen gardama abin da ya faru wajen ƙwallo. Ni da kai mun kai kallon ƙwallo, ina da idanu, kana da idanu, mun gani. To menene fa'idar bayan an kammala kuma mu dawo ina ce ma kaga inda an kai kaza, ai kaza na, kai ma kana ce min kaga inda an kai kaza, kaza na? Bata wani lokaci saboda rashin amfani. Maimakon yin amfani da lokacin wajen bauta ma Allah subhanahu wata'ala, wajen tasbihi, wajen tahmidi, wajen karatun Alkur'ani, sai zama wallahi mutane ba su yin wannan. Sai su ce ai rage lokaci na za su yi, idan a rana ne a cikin Ramadan, idan ma da daddare na, don ya zama auyen azumi sun tafi. To duk wani abu da ya zama zai karkatar da hankalin musulmai daga bauta ma Allah subhanahu wataala, daga yin addini, to Yahudu a gaba suke wajen ciyar da dukiya domin a yi shi. Shine Allah subhanahu wataala yake faɗa muna siffa mara kyau daga cikin siffofinsu don mu shiga taitayen mu, don mu kama kanmu. Aya ta gaba sai Allah ya ce:
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Wallahu a'lamu bi a'daikum, Allah ya san su wane ne maƙiyanku, shine mafi sani game da masu yi muku ƙiyayya ta zahiri da ta batini. Wa kafa billahi waliyan, Allah ya isa ya zama majibinci gare ka ya kai musulmi. Wa kafa billahi nasira, Allah ya isa ya zama mai taimako a gare ka. Duk da ana faɗa maka cewa ga maƙiya nan sun zagaye ka, to dogara ga Allah subhanahu wata'ala ya jibinci lamarinka. Koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala sai ya baka taimako. Faɗarsa wallahu a'lamu bi a'daikum, kamar yadda Maqatil ka cewa ai bi adawatihim iyyakum, da adawar da suka yi muku, ya anil yahud. Wa kafa billahi waliya, ai fala waliyyu abdalu min Allah azza wa jalla, babu wani majibinci da ya kamata ya jibinci lamarinka da ya kai ko ya fi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kafa billahi nasira, fala nasiru abdal min Allah azza ko jalla zikiru, babu wani mai taimako da ya kamata ya taimake ka kamar Allah subhanahu wa ta'ala wanda ambatonsa ya ɗaukaka. Imamu Zamakhshari a cikin Alkashaf ya ce faɗarsa wallahu alamu biya adaikum, Allah ya sani fiye da yadda kuka sani game da maƙiyanku. Wannan kai tsaye Allah subhanahu wata'ala labari yake ba mutane, yana leƙar da su akan halayen maƙiyansu don su shiga cikin taitayinsu, don su kama al'amarinsu, don su shiga cikin yanayin da za su zama cikin hazar, kas su sake su ƙi shiga taitayinsu ko da za su bincikawa an yi musu illa, wanda shine fatar Yahudu, shine fatar duk wani wanda an maƙe musulunci. Sai Allah ya ce min allazina hadu yuharrifuna al-kalima.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين، ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Min allazina hadu, daga cikin waɗanda suka zama Yahudawa, su ne ‘yan tuba, ‘yan inna hudna ilaika. Akwai waɗanda yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza magana daga bagiranta, suna canza maganar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ma Annabi Musa a cikin Attaura, su baddala ta da abin da suke so na rayuwarsu maimakon abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su. Wannan a aikace Yahudu sun yi shi. Suna jin maganganu kamar yadda suka ji maganar Allah kuma suka rora ta. A Suratul Baqara Allah yana tsoratar da mu, yace afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun.
Yanzu ku musulmai kuna tunani, kuna ganin ya kamata ku sa rai cewa Yahudu za su yadda da ku, za su gazgata ku, har su yi addinin ku, har su bar cutar da ku, har su ƙi ƙirƙiro muku ƙarya, har su ƙi canza muku magana da siffofin annabin ku? Alhali wa qad kana fariqun minhum, wani sashi daga cikinsu ya kasance, yasma'una kalam Allah, suna jin magana Allah. Wasu malaman tafsiri kamar Malam Abubakar Gumi suka ce munazzilun ala Musa fi Taurat, abin da Allah ya saukar ma Annabi Musa a cikin At-Taura, suna jin wannan, summa yubaddiluna, sannan su hurhura shi. Wasu malamai suka ce aha, ai magana Allah ita ce abin da suka ji ga kunnuwansu. Ga Annabi Musa bisa hanya zai tafiya Ɗuru Sina, bayan ya anso alluna At-Taura ya isku sun yi bautar 'yan gumaka, to sai ya roƙi Allah subhanahu wataala, Allah kai mini izini in zaɓi mutane 70 daga cikin manya-manyan Banu Isra'il, in taho da su su ba da uzuri na abin da aka yi na bautar ɗan maraƙi. Allah ya ba shi dama, wa tara Musa 70 rajulan limiqatina. Musa ya zaɓi mutane 70 ya zo da su a Ɗori Sina. Da aka iso suka ce to Musa, ba haka ɗaya za a yi ba, kaga yau ai wata dama ta aka samu, kar ya zama kawai tuba za mu yi ba tare da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana mun ɗan jiya ba, yau mu ma mu ji daɗi na jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Annabi Musa, ka taimake mu, ka roƙan muna Allah ya bari in yana magana da kai mu ma mu jiya. Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ce wannan bashi da matsala, za su ji magana ta. Da haka Allah na magana da Annabi Musa, ya faɗa mai duk abin da yake umarni da abin da yake hani. Sun ka jiya. Bayan an kammala, Annabi Musa ya ce to ba taɓa aiki na da saƙo mai sauƙi ba kamar na yau, saboda yau ba mu buƙatar ma in zo in ce an ce kaza, mutum 70 sun isa. In aka zo in na haɗi za ku gasgata, in ma shuni ku za ku tuna ku ce an ce kaza. Suka ce kai Musa, saurara mana kawai, ya za a yi ka kwaso mu ka taho wani bakin dutse ka tsaye ka kama magana, wannan an sa maka muka sani ko wani ka ɓoye bayan duci? Wallahi lan nu'minu laka hatta nara Allah al-jahara. Wallahi ba mu yadda da Allah ka yi magana sai mun ga Allah iri da muzu, mu gane shi, mu auna zubi ne, mu gane shi ya cancanci ya ba mu umarni. Eh, shine buƙatar gani ai, ka gani ya cancanci ka ya baka umarni ko bai cancanta ba. To wannan magana ta wuce Annabi Musa. Fa ahadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Allah ce take wata tsawa wadda ke ɗauki da wuta da bala'i ta same ku, kuna kallon juna, shine wa antum tanzurun. Wannan ya mutu, sadda ya mutu na ga sadda ya mutu, sadda zan mutuwa wannan ya ga sadda nin mutu. Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Sannan muka tayar da ku bayan mutuwar ku, ko da za ku zama masu godiya ga Allah subhanahu wataala. Bayan mutuwar su Annabi Musa ya ta magiya, yana ya rabbi law ita ahlaktahum min qablu wa iyaya afatuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi bihi man tasha. Yayi ta magiya saboda ya san shakiyancin Banu Isra'ila. Wallahi in ya koma babu 70 ɗin nan, to shi ya kashe su za su cewa. Ba wai mutane 70 ɗin nan ba, a cikin lokacin da aka haramta musu shiga Baitul Maqdis shekara 40, lokacin Allah ya anshirin Annabi Harun. Amma Allah ya Banu Isra'ila abin da suka ce Musa kawai hasara ta haka ka kashe shi. Bisa ga asali Musa aka zaɓa da wannan annabta, ya roƙi a sa mai waziri cikin ƴan uwa ne Haruna ahi. To wannan ɗan uwa ne na jini na sun kai kazahin cewa shi ya kashe shi. Ina ga mutum 70. Da haka da Annabi Musa ya yi magiya, ya yi magiya, sai Allah ya sake raya su. To shine Allah ya ce wa qad kana yuhaddifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza magana daga girbinta. Wa yaquluna, suna cewa sami'ina wa asaina, mun ji mun saba. Kaji mutanen nan fa tseratar da su aka yi daga wajen Fir'aun, aka ƙetarar da su teku, banda shigantakar da suka yi iji Allah na ilahan kama lahum aliha, ce an kai su shiga Baitul Maqdis, udkhulu baitul muqaddas allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum.
Fatanqalibu kha'ibin. Ku shiga, nan ne a wurin sauka. Yace suke ce ma promised land, Isra'ila ta yanzu da sun ka to sun ka zauna tun wancan lokaci aka yi musu alƙawari sun haƙiya. Lokacin akwai wasu halittu a ciki masu manyan halitta, masu ƙarfi. Annabi Musa ya iza a binciko mai suwa a ciki, an ka binciko mai, ce ka a haɗa ma kowa, a to a haɗa mishi rahoto. Amma Banu Isra'il kowa in ya to sai ya haɗa ma ƙabila ce, sai suka tsorata. Sai ce Allah ya ce ku shiga, in kun ka shiga mutanen nan za su fita su bar garin nan. Suka ce a Musa, ba haka nan za a yi ba, wallahi ba ku yi mana wayo ku kai mu a kashe mu gaban za. Ka ji wanda aka tserato daga Fir'auna aka bi da su ta teku, amma yanzu annabin Allah da ta hannu ne Allah ya tseratar da su, suka ce wallahi ba mu shiga. Kai sai da ta kai da shaƙiyanci ya kai shaƙiyanci, ya Musa lanna da hulaha abadan ma damu fiha fa zahab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun. Musa, ba mu shiga garin nan har abada matuƙar akwai mutanen nan ciki. Fazhab ta anta wa rabbuka, kai da ubangijinka ku yi yaƙi, inna huna qa'idun, muna nan, in kun yi nasara ka aiko mana ɗan saƙo mu iso, in an buge da kai da shi ma mun huta. Eh, shine ma'ana yaƙi ai, ko a yi nasara ko a waɗi. To shi ko Allah in ka taɓa shi intiƙami yake, lokaci guda yake ɗaukar fansa. Anu yana cewa falamma asafuna in taqamna minhum, yayin da suka hasala mu sai muka ɗauki fansa gare su. Tunda sun ce haka sai ya kawo fa'u taqib, sai ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa alal qawmi zalimin. Yace wannan shiga Baitul Maqdis yanzu an wasa, an haramta musu shigarta shekaru 40 su yi ta ɗemowa a cikin ƙasa. Malaman tafsiri suka ce ka kwatanta da inda ɗemuwar ta kama su, inda suka yi wannan saɓani zuwa shiga Baitul Maqdis, kama a ƙaddarta daga masallacin nan zuwa rawun ɗin can. Amma a haka suka yi shekara 40 sun haga kaiwa rawun. Sai sun fara tahiya, sun tahiya, sun tahiya, sai su ce mun gaji, bari mu tsaya mu huta. Ko da za su tashi sai su sake ganin su cikin masallacin nan, an dawo da su baya. Cikin ikon Allah, cikin wa'annan shekaru 40 Allah ya karɓi Annabi Haruna, kaga hasara. Cikin su Allah ya karɓi Annabi Musa, suna koma ba su da jagora. Sai da Allah ya musu gamdakatar saboda jikokin annabawan Allah na, sai Allah ya ji tausayin su ba dan halin su ba, sai tadda Annabi Yusha'u shi ya shiga da su Baitul Maqdis. Wannan yana cikin sami'ina wa asaina. Da aka zo shiga garin, sai Allah ya ce musu wadhulul baba sujjada wa qulu hibba naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Ya kamata su yi haka, amma fa baddal alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, shi kuma ya iya ramawa, fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yaksubun. Yace ku shiga gidan, ku shiga kohar kuna masu kankantar da kai cikin tawadi'u. Annabi da zai shiga Makka cikin tawadi'u, rafatuhu Makka ya kama shiga, bai daga kai ne ba irin yadda masu cin gari suka yi, wanda suka ci gari da yaƙi. Ana son mutum ya zama mai kankantar da kai. Sai Allah ya ce in kuka ta shiga ku kama cewa hidda, ai hatta lana zunubana, ya Allah ka kankare mana zunubanmu. Da suka zo baki ƙofar garin ga ya an taru ana kallon su, a jikokin annabawan Allah za su shigowa. Suka ce kai, in muka kama cewa hidda ɗin nan girma ya faɗi, kenan zunubi mun kai mai shi zai sa mu cewa hidda hiddatun fi sha'ir dai, ƙari cikin alkama, ƙari cikin alkama. Abinda Allah ya ce su yi ya fi sauƙi a halshen su, abin da suka ƙirƙiro ya yi nauyi, amma suka ɗauki wanda ya nauyin. Can hibba gafarta muna, nan hindatu fi sha'ir, ƙari a cikin alkama. To tunda sun canza, maimakon su shiga cikin garin su jaran, sai suka shiga suna jan gindinsu suna alfahari. Allah ya ce sun canza abin da aka faɗa musu, gairar ladhi qila lahum, da aka fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Da haka shine ma'anar sami'na wa asaina, mun ji mun saba. Wasma, annabi sauraron mu, gaira musma'in, mu wallahi ba sauraron ka za mu yi ba. Wasma, sauraron mu, gaira musma'in, kada Allah ya sa ka huɗu abin mu jiya, mu ba mu ci. Wa ra'ina layin bi alsinatihim, da karkata harshen su da kalmar ra'ina, ai unzurna, da harsunan su.
Kalmar ra'ina ya muna bayanin ta a Bakara, kalma ce da ka ɗaukar ma'ana guda biyu. Tana ɗaukar alhairi a wajen musulmai, tana ɗaukar sharri a yaren Yahudu. Idan musulmai suka ce ra'ina ya Rasulallah, suna ne annabi a yi mana karatu kaɗan kaɗan, a saurare mu. In Yahudu su kuma a yaren suka taho, abinda ra'ina ta kanu shine ya gaulan cikinmu, ya wawan cikinmu, ya dabugin cikinmu, shi a ma'anat da sai su ce ra'ina ya Muhammad, sai ya saurara, sai su bushe da dariya, sun ɓace shi kenan. A Bakar sai Allah ya hana mu haɗin ta gaba ɗaya, ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma' wal kafirina azabun alim. To nan ya ce wa ra'inan layan bi alsinatihim wa da'anan fid din, da suka ga addini, cewa kai addinin da Muhammadu yake bisa gare shi ba wani abu na ba nasu addini. Sai Allah ya ce walau annahum qalu, da a ce su riƙa cewa sami'na, sauraron mu annabi, wa ɗana, mun yi da'a, wasma, kai ma ka ji mu za mu faɗi, wanzurna, ka jinkirta mu, lakana khairan lahu, da yafi alhairi gare su bisa ga bid'ar da suke bisa, wa aqwam, da ita ce tafi zama hanya miƙaƙƙiya daga wadda suke bisa. Walakin la'anahumullahu bi kufrihim, sai dai abinda Allah ya hana musu yin wannan shine la'antattu ne, ɗibabban albarka ne, ya riga ya gama kwashe musu albarka da daɗewa. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu ya'malun. Yace wa alal ladzina hadu harramna kulli dhi dhufrin wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ihtalaqa bi azmin, zalika jazainahum bi baghihim. Yace wa inna lasadiqun. Ya ƙara cewa wa min allazina hadu harramna ma qasasna alayka min qabl wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Duk wannan yana cikin la'antar da ɗebe albarkat. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai kaɗan daga cikinsu, saboda ƙeƙashewa ta riga ta kai ƙeƙashewa. Allah ka tsare mu da halin Yahudu, Allah ya tsare mu da jibintar Yahudu, Allah ka tsare mu da taimakon Yahudu. Aya ta gaba sai Allah ya ce
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Ya ayyuhal ladzina utul kitab, ya ku waɗanda aka ba littafi, shine at-Taura. Allah ce aminu bima nazzalna, ku yi imani da abin da muka sassaukar, shine Alqur'ani. Qur'ani ana amfani da lafazin anzala, ana amfani da lafazin nazzala. Akwai sadda za a amfani da lafazin anzala da gwadin cewa an saukar da shi gaba ɗaya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, wa qalu laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida, kazalika linusabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Wannan duk yana gwadin jissuwa a cika cokan. Akwai jissuwa kuma gwargwadon hasbul waqa'i, gwargwadon abin da ya faru, sai a saukar da abin da za a walwala abin da ya faru. Shine Allah ya ce ku yi imani bima nazzalna, da abin da muka saukar, wanda musaddiqan lima ma'akum, yana gasgata abin da a wajen ku, ba sabon abu ba ne, abin da a hannunku yaka gasgatawa, abin da a cikin littafanku shi a abin da yaka gasgatawa, yana tabbatar da gaskiya wannan abu. Da haka ba sabon abu ba ne. Abin da adda wuya shine a ce sabon abu na, shi adda wuya karɓa, tunda ba sabon abu na ba, abu ne wanda an ka saba da shi, to bai kamata ya yi wuya karɓa ba gare ku.
Allah ce min qabli an natmisa wujuhan, kamin mu shahi huskoki, fa nuradduha ala adbariha, mu mai da wa'annan huskoki a bayansu, a juya kan mutum, a shaye huska tai, a mai da huska tai tana kallon inda ƙiya tai take. Yace ku yi imani kamin wannan lokacin. Kenan wayanda ba su yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba, daga cikin hukuncin da Allah subhanahu wata'ala zai yi musu shine shahi huskokinsu da kuma juyar da huskokinsu zuwa ga bayansu. Ya zama ga gaban jikin mutum a nan, amma huska ce tana kallon baya ne. Allah ya ce in ba mu yi wannan hukuncin ba, auna la'anahum, ko mu ƙara la'antar su, mu ɗebe musu albarka, kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka la'anci 'yan Asabar, mabuta Asabar. Su wane ne mabuta Asabar? Su ne wasu firak daga cikin firakul Yahud, wanda abin da a sana'a su kamun kihi. Musulmai, Allah ya muna gamdakatar, mu ne na ƙarshe, amma mu ne na harko a matsayi a wajen Allah, kuma na harko a wajen tasowa ranar alkiyama, na harko a wajen shiga aljanna. Da haka da kayan makan ka hasara kin shiga cikin wannan kanguru, to ba a san da abin da za a misalta kawai. Su Yahudu an datar da su su ɗauki rana, suka gaza ɗaukar ranar da Allah ka nuhin a ɗauka. Su suka zo kamin mu, sai suka ɗau Asabar. Aka ce Nasara, ga rana zaɓaɓɓa a wajen Allah, ku zaɓa. Su ma sai Allah ya zamiyar da su, suka gaza ɗaukar rana, suka ɗauki Lahadi. Mu da muka zo ƙarshe sai aka ce ku ɗauki ranar ku, maimakon mu ta Attanin, sai Allah ya datar da mu sai muka ɗauki Juma'a, ita ce mafi alkhairin rana. Su da suka ɗauki Asabar, sai aka ce to babu aiki ranar Asabar, babu bai kuɗi, babu kaza, shi a hukuncinku. Yahudu su ma aka ce ranar Lahadi babu aiki. Musulmai sai Allah ya ce fa iza qudiyatis salati fantashiru fil ardi waftagu min fadlillah. In aka kammala sallar Juma'a, abin da ɗaya aza maka, iza nudiya lis salati min yawmil jum'a sa'u ila zikrillah wazarul bai. Kasuwancin da an kai bayan an yi kira na biyu, wanda liman zai hawa mimbari yayi huɗu ba, haramun ne. Komi wayonka, ka sa akwai yan wayo ko yara uku a gare shago hashi da haka akwai masu sallah ƙarfe 12 da minti 20 can yayi sallah, ko da zai tasowa akwai masu yi ƙarfe 1, sai ɗaya yaro ne guda ya tai can, akwai masu yi 2, akwai masu yi 2:30, sai a rarraba shi shago ba a ruhe shi. A'a, gwada girman addininka, gwada darajar addininka, wannan ɗin tsakanin ruhe a dakata a tafi zuwa bauta ma Allah yana cikin abin da zai gwada izzarka a matsayinka na musulmi har ga abokanin zamanka wanda ba musulmi ba. Amma ka koma da kai da su ana can ana hayya ala sala, kuna nan ba dai masu ciniki a cikin kasuwa ba, kowa na wai, amma shedan ya gwada maka lokacin wannan ya haɗuwa ya ciniki kamin makwabcinka ya dawo. Ko in ana zaune kaga wani can shagon makwabcinka, dama dan yaro dan ƙarami an ka ba su ya gadin wurin, ka ce taho taho ga kayan ka jawo shagon ka don ka yi ciniki. Haramun ne wannan. Sai Allah ya datar da musulmi da wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce faɗa Allah fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi waftagu min fadlillah, alƙawali ne daga Allah subhanahu wataala, duk wanda ya ƙare juma'a ya fita wajen bida Allah zai bashi. Sai aka datar da mu musulmai akan ranar Juma'a. To su tunda sun ɗauki Asabar, sai aka ce to Asabar ɗin nan sana'a ku kamun kihi, ba a kamun kihi. Suka ce mun jiya sun yi ɗaya a farko al'amari, amma daga baya sai wasu masu dubara cikin suka fara yin gando, sai su tafi ranar Juma'a da marece, sai a yi gando, sai a je wurin cikin tafkin da aka kamun, kogin da aka kamun kihi, duk kihin da ya to sai ya shiga sai ya laɓe. Asabar in ta to ba su zuwa, da Lahadi ta yi da sahi dama kihi na nan tare, sai su ce su ɗauko. Tun mutane na ɗan jin warin kihi ran Asabar, ran Lahadi da sahi suna inkarin ina na kihin ne ya shigowa, har sun ka fara yi musu bayanin su ga dubarar da suka yi. Da suka yi musu bayanin ga dubarar da suka yi, maimakon su bari, sai wasu suka yi musharaka da su wajen wa'annan kamun kihi. Shine abin da Allah ya ba mu labari kammale a Suratul A'raf, ya ce was'alhum an qaryatin lati kanat Istatihim hitanuhum yawma sabtihim shurra'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Hayya kai yana faɗa muna wa isqalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikahum aw mu'azzibahum azaban shadida qalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. A taƙaice ayoyin suna da yawa har zuwa wajen azaba. Yace tambayi su ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an qaryatin lati kanat hadiratal bahr, ga alƙaryan nan da gehen tsagin kogi, iz yaduna fi sabt, yayin da suke ƙetare iyaka game da sha'anin asabar. Ibn Abbas ya ce su ne garin Iliya. Istatihim hitanuhum yawma sabtihim shurra'a, yayin da ranar da aka ce ba su kamun kihi, shi kuma Allah sai ya jarabce su, sai kihin ya hito ko hannu kasa kana ya kamu kihi. Wa yawma la yazbituna la ta'tihim, ranar da ba ranar asabar ba in ka zo kamun kihi da kyat ka samu yan rajiya kwara guda da kyat. Ya Allah ya aza maka abu sai ya aza maka jaraba. Da ya ce mai aiki haji kai ya farauta, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu lalam durannakum bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yahafuhu bil ghaib. Yace ya ku inda kuka yi imani, tunda na ce in an ka taho aikin haji, in kai irhami da aikin haji ko umra haka yi farauta, kuma ka ai farauta dan kai a baka, amma in wani yau farauta ta yi shi can ba da sunan ka bai kawo ka ci. Sai ce to ka sani a irin wannan gaba za mu jarabce ku da wani abu na farauta. Kana saman raƙuminka, kana saman dokinka, ka hito da mota, ɗaya ka ga wata barewa ta yi kusa gare ka. Ya ce tanaluhu aydikum wa rimahukum, in hannu ka jewa kana iya kamo shi, in abin halbi ka halba kana halba za ka samu. Ba komai ba, liya'lamu Allahu man yahafuhu bil ghaib, dan Allah ya bayyanar da wanda zai ji tsoro ne a cikin gaibu. To sai aka yi musu wannan jarabawar. Ranar asabar kihi gashi nan fallau, ranar da ba ranar asabar ba kiwayen nan la ta'tihim, ba su taho musu. Da sai su tun da asabar ana samu, bari mu wannan dubara mu zanka tarawa. Shi ko Allah ya hana su. Hatta kai al'ummar tarrabu guda uku: masu kamun kihi da 'yan babu ruwanmu da masu wa'azi. Masu kamun kihi dama dai laifi suka yi. Masu wa'azi sun ce kai akwai haɗari, in muka bar mutanen da suka ci gaba za mu halaka gaba ɗaya. Sai suka fara yi musu wa'azi. 'Yan babu ruwanmu, ni ina ruwana da ka ce yana sama ko yana ƙasa, ni duk ɗai kasa akwai irin wa'anda haka nan, 'yan babu ruwanmu kenan. Sai suka ce ma masu wa'azi, lima ta'izuna qauman illahu muhlikahum aw mu'azzibahum azaban shadida. Wai ku akramaka Allah, bisa kuka bata lokacin ku ga mutanen da Allah ne mai azabtar da su, Allah ne mai halakar da su ko ya musu azaba. Sai masu wa'azi suka ce ma'aziratun ila rabbikum, dan yanke hanzari a wajen ubangiji yasa an yi, wala allahum yattaqun, yana yiwa su ji tsoron Allah. To da azaba ta to sai Allah ce an je nan lazina yanhauna anis su, muka tseratar da waɗanda suke yin hani, masu da'awa kenan. Su kuma waɗanda suke yin wannan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa azabna, muka azabtar da waɗanda suka zalunci kansu azaba mai raɗaɗi. Malamai suka ce sai ba haɗi ‘yan babu ruwanmu ba. To ‘yan babu ruwanmu ina suke? Aka ce suna can tare da masu laifi, saboda yin shugabanna kamar yadda ce game da ɓannar. To shine Allah ta'ala ya ce ko mu la'ance su yadda muka la'anci ‘yan asabar. Me ya musu? Kawai ce musu yayi kunu qiradatan hasi'in, ku zama bire walakantattu. Su ne biran da aka yawo duniya yanzu ko ba suna ba? Malamai suka ce ba suna ba. Galibi duk azabar da Allah ya yi ma wani ta meshe shi wata halitta, to bai wuce kwana 3. Da ya wuce kwana, da ya kai kwana 3 ɗin Allah zai shahe shi. Haka an meshe su dai birai saboda kaskancin su. Baka taba sanin wata halitta ta duniya wadda Allah ya magata ba, wadda ta yi butulci in ka cire Iblis, kamar Yahudu. Baka taba samun ta ba. Haka Yahudu bai taba yadda da kai. Yasa ai gashi nan ƙasashen Gulf, Larabawa sun ɗau darasi in suna da hankali. A wannan ɗan yaƙin da Trump ya ce ai sati 4 ana yi, bancin kashin da Isra'ila da Amerika kwasa ga hannun Iran, To su ma ƙasashen Larabawa sun ɗanɗana. To bancin ɗanɗana wa wani makirci, duk harin da aka kai Saudiya, Isra'ila ta kai shi, ba Iran ta kai shi ba. Da wurin man su, da wajen kaza, da wajen kaza, Iran ta ƙaryata. To sai yau, sahiyar yau, wani sirri ya fito, suka ce za a yi halibin mai uwa da wabi, sojojinsu za su kama halibin mutane. Sai aka gano ashe akwai makirci. Na'am, Iran ta bugi wurare da yawa, hau sansanin soja ta buga, amma da wuraren tattalin arziki dama waccan manufa ta Isra'ila babba ta mamaye har Saudiya, sai ta yi uhan da ta bugi wurin. Sannan Larabawa suka to suna kuka da kan suna cewa Amerika ta kwashe karhinta na kariya gaba ɗai. Da dama shi abin da yasa suka bata sansani ta kare su in wani abu ya taho. Sun mance da kariyar Allah, yanzu ta mai suwa Isra'ila ita karewa, saboda ba su da amana. Mala, in ka ce wai Yahudu za su yadda da kai su riƙe ma amana, to ka wahal da kanka. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce mu la'ance su kamar yadda muka la'anci ashabus sabt. Wallahi duk yadda kaka sun Yahudu ba kai wanda ya yi su ba, amma sai da ya kai musu bacin da ba a taɓa yi ma kowa ba. Ya ce qul a unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allahi, ce man la'anahu Allah wa gadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal hanazira wa abada tagutu ulaika sharrun makana. Yace wai in baka labarin wanda yake kowa mugun matsayi daga wayannan da nake baka labari. Yace bari in baka su: man la'anahu Allah, wanda Allah ya kwashe mai albarka, wa gadiba alaihi, ya hushi da shi, wa ja'ala minhum qirada, in meshe su birai, wal hanazir, da aladai, wa abada dagut, masu ba ta dagutu. Yace ulaika sharrun makana, wannan su ne suka fi kowa mugun matsaya a wajen Allah. Allah ka tsare mu da Yahudu. Sai Allah ya ce wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah abu ne wanda Allah subhanahu wataala zai aikatawa. Allah ka sa mu ya aikata mana alheri. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah baya gafartawa a mutu ana shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta zunubin da ba shirka ba, amma shi ma ga wanda ya ga dama. Imamu Abu Abdullah Muhammad Idris ibn Abbas Shafi'i ya ce ilamu, ku sani, anna man mata alal iman, wanda ya mutu akan imani, min alfusaq, cikin masu laifi, masu fasikanci, mu'mini da mu'minai, qabla tauba, kamin ya tuba, fa innahu fi mashi'atillahi ta'ala, wannan yana cikin mashi'ar Allah subhanahu wata'ala. In sha'a azaba wa in sha'a ghafara la. In Allah ya ga dama ya yahe mishi, in ya ga dama ya mai azaba. Sai dai duk da azabar, fa inna azabahu la yabqa mukhlidan fi nar, ko fa in azabahu, idan ya azabtar da shi, la yabqa mukhlidan fi nar, ba zai zama halidan abadan cikin wuta zai bari ne ba, matuƙar akwai imani. Walam yukhrij an al-iman bi irtikabil ma'asi duna al-kufr, ba a fidda musulmi daga imani dan yayi zunubi wanda zunubin nan ba kafirci ba ne. Yace wa dalilu alai, abin da ad-dalili shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah baya gafarta ayi shirka da shi, sai dai wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, yana gafarta abin da aka koma bayan shirka ga wanda ya ga dama. Wa man yushrik billah, wanda duk yayi shirka da Allah, faqad iftara isman azima, hakika ya kirkire zunubi mai girma. Allah subhanahu wata'ala da ya faɗi wannan kalma, sai Yahudu suka kama cewa mu ba mushrikai ba ne. Lokacin da aka ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, sai Yahudu suka kama ce ma Annabi da sahabbai, mu ba mushrikai muke ba, mu na hanu sha'abullahi al-mukhtar, zababben Allah muke, nahnu abna'ullahi wa ahibba, masoyan Allah muke, maso abin gadin shi, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, diyan Allah muke, masoya ne. Suka kama lan tamassana naru illa ayyamun ma'dudat, wuta ba za ta shahi mu ba sai wani lokaci dan kaɗan. Malaman asbabun nuzul suka ce Sai Yahudu suka kama ɗauko yara suna tuhuwa da su inda Annabi. Sai su ce, "Abul Qasim, wannan yaro mi Allah ne a wajen Allah?" Sai ce bai da ko alƙalami ba a samu ba. Sai su ce, "To mu ma haka muke, komai babu da wajen Allah, in ma wani abu na mu ka biyar bashi." Saboda kaga mu na hannu abna'ullahi wa ahibba'u, mu annabawa su yi muna addu'a. Kai barka jiya, in muka yi zunubi da daddare kamin sahiya ya yi muna, in muka yi shi da rana kamin dare ya yi muna. To da suka yi wannan, ba Annabi ya kamata ya bisa musu ansa ba, sai Allah ya bisa musu anta amsa. Alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Alam tara, baka gani ba ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ila allazina yuzakkuna anfusahum, zuwa ga waɗanda da suke tsarkake kansu, suna su an na ƙwarai, wanda ba su ba ba na ƙwarai na ba. Allah ya ce balillahu yuzakki man yasha, Allah shi ya kamata ya tsarkake wanda ya ga dama. Wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce su ba duk da zarin da a cikin dabino, wannan yanar fatil, in suka aikata alhairi. Da aka ba su da buƙatar tahuwa suna cewa su an na ƙwarai, su an mutanen kirki, su ne waɗanda wuta ba za ta shafa ba, su ne waɗanda kunu hudan au nasara ta hatadu. Yahudu suka ce ku zama Yahudu ku shiryu, Nasara suka ce ku zama Nasara ku shiryu. To da yake mai ba da labarin mai fasaha ne, ka ɓata wuri a cikin takardun Ƙur'ani, ka ɓata dawa da yawa. Bai ce wa ƙalu kunu hudan aw nasara, bai ce wa ƙalu kunu hudan ta tadu ba, wa ƙalu kunu nasara ta tadu ba. Sai ya haɗe su, sai ce wa ƙalu kunu hudan aw nasara ta tadu. Sai ce suka ce ku zama Yahudu ko ku zama Nasara sai ku zama shiryayyu. Ba dan Yahudu sun yadda da Nasara ba, ba dan Nasara sun yadda da Yahudu ba, ba wai sun haɗu ne suka ce ko ka zama ba Yahude ko ka zama ba Nasari shine shiriyat. Dabi Allah ya ba mu labarin su a Suratul Baqara cewa kowannen su bai yadda da wani ba. Wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in. Sai Allah ya ce hawa musulmi to haga abin dariya kai mamaki, wahum yatluna alkitaba, kuma sun ce suna karatun littafin da aka saukar musu. Sai ce ai ba shi yafi mamaki ba ma, kazalika qala alladhina la ya'lamuna, takwallan can da ba su san komai ba mutanen Makka, su ma haka suka riƙa cewa Muhammadu bai kan komi. Da haka da Yahudu suna karanta littafin su da sun gano lalle Nasara an aiko su ma Annabi Isa, an aiko Annabi Isa zuwa gare su. Da Nasara suna karanta karatun su da kyau da sun gano Yahudu suna akan Attaura. To da yake dukkanin su fagamne ya ɗeta suka yi, hauragi ya ɗeta, kowannen su suka wani yake yana cewa ba bisa komi yake ba. Sai Allah ya kwantar mu musulmi hankali ya ce wai hohum yatluna alkitab, wai nan masu karatun littafin su ne. Da haka yana da cikin iftira'at ɗinsu. Shi yasa ma a wuri guda biyu sai da Allah ya musu tahaddi. A Suratul Juma'a ya ce qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Sai ce wala yatamannahu bima qaddamat aydi wala tatamannawnahu bima qaddamat aydikum Abada bima qaddamat aydihim wallahu alimun bis zalimin.
أبدا بما قدمت أيديكم.
A Bakara sai kawai irin wannan da suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Sai ce qul atahastum inda Allahi ahda walan yuhlifa Allahu ahda am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. A ba wannan ba. A da sai ce musu fatamannawul maut in kuntum sadiqin. Sai ce wala yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Can wala yatamannawnahu abadan, har abada. Ne ce ba za su gurace shi ba, saboda masoyi bai jin ciwon haɗuwa da masoyi ne. In har kuna da alkawali cewa da kun zo wajen Allah aljanna za ku shiga, to menene kuma na rigima a cikin duniya? Ni dai wallahi kun gane ni nan dan zaune a nan, idan ina da tabbacin yanzu nan in aka ɗauki rayuwa ta aljanna ne, wallahi ba buƙata koma gida. Menene a cikin duniyar? Menene?
Bari lisa hama wasu daga cikin wahalhalun duniya. In ka tashi, in ma'auraci hake, rigimar iyali, ko ba haka ba? Mi za su ci, mi za su sha, rigimar jama'a, ina za kana, ina ka fito. In goro hake, bala'in ganin haka, bari ka tara iyalin, sai ka tara ka gano matsayin bakan leda da darajarta. In jahili hake, ka ce mallamai suna watayawa. In malami ne, sai ya gano wahalar da malamai suke ci. Ɗaya daga cikin malamanmu ya ce kwai yi karatu sai ya yi ciwon kai da yawa, don sai ka yi bincike, sai an tashe ka sadda bai kamata a tashe ka ba, sai ka ta karanta wata matsala ta dagula ma kai, ka ji kanka ya buga. Amma aljanna fa babu cihoni, babu bakan magana ta mata, walahum fiha azwajun mudahhara, babu fita cikin rana kai yawo ƙasa kana tallata agogo, kana so haɗa kuɗin sadaki, kyauta za a baka. Babu magana abinci yayi yami. Kullama rizqu min samaratin rizqan qalu hadha allazi rizquna min qabl. Ga ni'imomi da yawa, malam. Da haka sai Allah subhanahu wataala ce in dai da gaske masoyinku na kuraci mutuwa mana. Masoyi ba zai ƙi jinin haɗuwa da masoyi ne ba, ko ba haka ba? To bayan Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan aya ta gaba, malam, sai Allah ya ci gaba da cewa unzur kaifa yaftaruna.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Allah ya ce unzur, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalla, ya kai mai karatun alqur'ani, kalla ka aji hankalinka game da sha'anin yahudu. Kaifa yaftaruna ala Allah alkaziba, yadda suke kirkiren ƙarya su jingina ga Allah subhanahu wataala. Kai wanda yayi ma ƙarya, yayi ma Allah ƙarya, sai ga zai ma ƙarya. Allah yayi ma ƙarya, sai ya gaza yi maka ƙarya kai. Wa kafa bihi isman mubina, ya ishe su wannan abun da suke yi zunubi mai ƙarin girma. In har dai za su iya ma Allah ƙarya, to kai ma za su iya maka ƙarya. Kamin a fara yaƙin nan na Iran da Isra'ila da Amerika, akwai yaƙin da aka ƙirƙiro wanda ƙasashen duk musulmai na, Afghanistan da Pakistan. Shi shugaban Pakistan sai ya gabawa masu taimako ne kamar Yahudu, yadda ya kwashi kuɗi ne ya kai musu Isra'ila. Abinda ya kaso a bashi wani abu da aka gare su, su ɗaya da shi duniya sai wanda suka ba Iron Dome. Wannan Iron Dome, Dubai sun same shi da sauran wurare. Yan ka sauko makami sai ya buɗe kamar wani yana gizo, ila kun taɓa gani ne, musamman a bidiyo kan da ka yawo, sai ya kama kakkaɓe makamai. Haka sun kai ma ɗan Pakistan ɗin nan wayo, sun ka anshi kuɗi ne, sun ka ce ta sai mun kai ma. Har an ka fara yaƙin gaba su kai mishi ba, kaga babu batun kai mishi. To sai a kalli wanda ya yi ma Allah ƙarya, ina gabawa daga cikin bayan Allah. In har za su iya kallon Allah da ya yi su, ya yi musu kowace ni'ima, yana iya kama su kowane lokaci, suka yi mai ƙarya, to ina ga kai, ina ga ni, ina ga mu. Da haka ya kamata ƙasashen musulmai su shiga taitayinsu, su kama kansu. Wayannan mutane ba mutane na ba. Ko munan ƙasar an ba da rahoton an fara ganin shigowarsu na Amerika da na Isra'ila, za a ba su sansani. Mu kaga mu ma nan gaba sai siyani ya dan buga mana su. Oh, tunda shi adda ƙari nan da wancan guda dan matashin nan. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa kafa bihi isman mubina, ya ishe su ya zama zunubi gare su mai girma. Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Daga cikin wasu halaye marasa kyau na Yahudu shine barin gaskiya da ɗaukar bata. Allah ce alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka ga waɗanda aka ba kaso na littahi ba, yu'minuna bil jibti wat tagut, suna imani da Aljibt wa tagut. Aljibt, Imamu Malik ibn Anas ya ce ma ubida min dunillahi, abinda duk aka bauta ma kuma bayan Allah to ya zama dagut, tunda kullama ubida min dunillahi wa radiya bil ibada, akwai sharaɗin yadda da ibada. Yasa Annabi Isa da makamantansa da mahaifiyarsa ba su zama cikin ɗagutu ba, dan ba su yadda da bautar da aka yi musu ba. Amma in wani ya bauta ma kai yadda ka ce na isa, gaskiya na karamar waliyan Allah, na isa a bauta min, to ka zama ɗagutu. Imam Malik ya ce wa sami'tu man yaqul aljibt huwa shaytan. Ya ce na ji masu cewa kuma bayan ɗagutu wanda aka bauta ma ko bayan Allah, to shi kuma aljibt shine shaytan da kansa. Ka ku ga shaytan har wurare akwai na bauta ce wai da su shaytan dai suka bauta ma. Allah subhanahu wataala ya ce wa yaquluna lil ladina kafaru, suna ce ma mushrikai kafirai, haula'i ahda, wayannan kafirai sun fi zama shiryayyu, min allazina amanu sabila, bisa ga waɗanda suka yi imani, sun fi su zama bisa tafarkin ƙwarai. Su ne Ka'ab bin Ashraf da yan uwansa da suka zo garin Makka, da suka zo suka sauka wajen su Abu Sufyan. Abu Sufyan da makamantansu lokacin bayan yaƙin Uhudu sun ka ce to mukan in dai mutum zai haɗa hannu da mu kowane na don mu yaƙi mutumin can, suna nihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle za mu haɗa kai da shi. Da haka suka samu masauki a wajen Abu Sufyan. Sai Qurayshawa ka tambaye su, wai do Allah ku ne ma abuta littahi, ku ba mu labari, wai da mu da Muhammadu wa bisa gaskiya? Malamai suka ce da lokacin da Yahudu sun haɗa ma mushrikan Larabawa gaskiyar magana, za a iya samun imanin wasu daga cikin su ko duka. Sai suka ce mina na Muhammadun kai halal, cewa ya kai abota ma Allah shi ɗai, a sadar da zumunta, kuma zumuntan nan mu ma muna da sadar suwa, ayi kaza ayi kaza, ku bar abin da uwayenku ka waɗi. Sai to ku kuma ku haɗa wani mina na hukai sun sani wa. Sai to ƴan gumakan nan dai muna ɗan tattaro su, mu ɗan ba su girman da ya dace a ba su, dan shi Allah ya ɗan yi mana nisa, sai mu ɗan giggirma wa'yan ga. Eh, ka san haɗarin wanda bai san Allah ba kenan, sai ce albarkar masu albarka. Dan nan mushrikan Laraba sun kawara, ya ce muna tara musu mu ɗan babba su girma, mu ɗan dudduka musu, in an ka ba su ta yi musu yawa sun ka ɗiba, sai su bari shi babban mai gidan ya kwashi saura. Eh, shine Allah ya faɗa mana, ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Sannan muke shayar da alhazzai ruwa, mu ba su abinci, zumuntan nan ma dai muna sadar da ita. Shigantaka ɗaya ta kuma su suka abu sun san bisa shigantaka suke. Sai suka ce kai wallahi akwai Muhammadu zama bisa hanyar ƙwarai, kawai ku riƙe hanyar ku jabo jabo. To shine suna nan Makka suna shigantaka su, sai Allah ya sauka mana annabi aya wannan yana bashi labari, suna cewa haula ya ahda min alladhina amanu sabila. Kakkai mamaki, saboda dama la'antattu ne. Musa wannan aya sai mu da ita, ulaika alladhina la'anahumullah.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Imam Dabar ya ce ulaika haula allazina wusifa sifatuhum, wa'annan da aka siffanta siffan su, su ne wa'anda Allah ya la'anta. Wato Yahudu dukkan bincika ba a matsawa in ana magana su baka ji an faɗa musu la'anta ba, so riga sun taɓi wallahi. Sai Allah ya ce wa man, amma akwai masu imani cikin su laisu sawa. Sai Allah ya ce wa man yal'anillahu, wanda Allah ya la'ance shi, falan tajida lahu nasira, baka samu wani wanda zai taimakon sa. Allah ka tsare mu daga la'antarka, kuma Allah ka taimake mu. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji Allah ka ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta muna. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.